Hukumar leƙen asiri ta ƙasar Jamhuriyar Nijar, DGDSE, ta gudanar da wani samame na musamman a ma'aikatar kamfanin Orano, mallakin ƙasar Faransa wanda yake aiki a ƙasar Jamhuriyar Nijar tsawon shekaru. Duk da kasantuwar gwamnatin Nijar da kuma kamfanin an katse alaƙa ta kasuwanci tsawon lokaci, amma akwai ayyukan da shi kamfanin na Orano yake gudanarwa a ƙarƙashin ƙasa. Wasu 'yan leƙen asiri da kuma wasu bayanan sirri wanda hukumar ta ƙasa ta samu ya tilasta ta inda ta afka ma kamfanin domin tabbatar da wasu sahihan abubuwa da take ƙoƙari ta gano akan abin da kamfanin yake aikatawa a ƙarƙashin ƙasa, duk da cewa baya da hurumin haka. Sabida haka ne hukumar ta afka ma kamfanin da rana tsaka, inda garin yin bincike har ma ta yi awon gaba da wasu kwamfutoci na kamfanin domin tabbatar da abubuwan da ake shiryawa a ƙarƙashin ƙasa ta hanyar wannan kamfanin. Ba shakka wannan babban mataki ne wanda hukumar ta ɗauka, kuma zai taimaka ƙwarai da gaske domin samar da wasu muhimman bayanan sirri wanda ake yi tsawon lokaci a cikin ƙasar da kuma wajen ƙasar. Akwai rahoto na musamman wanda aka shirya, amma dai abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu fahimta a cikin wannan al'amari shine ɗar ma'azama da hukumomin suka yi bisa umarnin shugaban ƙasa na kan cewa ya kamata duk wani shige da fice da wasu kamfanonuwa na ƙasashen waje wanda suke da matsuguni a cikin ƙasa to ya kasance hukumar tana da cikakken bayani a kai. Baya da haka kuma ta ringa samun masaniya akan duk abubuwan da ake yi a kamfanin tsawon lokaci ba tare da layance ko da ƙanƙanin abu ba. To a bisa wannan sanarwa ko kuma a bisa wannan yunkuri na tabbatar da wannan umarni da shugaban ƙasa ya ba hukumar shine ya sanya ta ko kuma ya tilasta ta domin ta matsa ƙaimi akan shi wannan kamfanin. Haka zalika kuma ana zargin shi da gudanar da wasu ayyuka wanda ba shi da hurumin yin haka. Amma dai ga shiryayyen rahoto akan al'amarin, kuma na tabbata wannan rahoton zai gamsar da ku.
Hukumar leƙen asiri ta ƙasa DGDSE ta ƙaddamar da wani gagarumin samame a babban ofishin kamfanin uranium na ƙasar Faransa a Nijar, wato Orano, da ma sauran rassansa na Cominak da Somaïr da Imouraren da ke a birnin Yamai. A lokacin wannan samame, jami'an hukumar sun yi awon gaba da wasu kwamfutoci kafin daga bisani su kulle ƙofofin ofishin kamfanin na Orano da ke a birnin Yamai. Daga Yamai ɗin, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, wacce ke neman buɗe sabon babin cin gashin kan ƙasar da kuma ba ta damar cin moriyar arzikin ma'adanan ta fiye da a shekarun baya, ke ci gaba da takun saƙa da kamfanin na Orano. Kuma Malam Habila Rabi'u, wani ɗan fafutuka a Nijar, na ganin matakin bincike a waɗannan ofisoshi na Orano da hukumar ƙasar ta Nijar suka yayi daidai.
Idan gwamnati yau ta ɗauki mataki na kai samame, daidai ne, akwai abin da kenan ke faruwa ƙarƙashin ƙasa. Kuma dama shi wannan kunnen ƙashi da wannan kamfani na Orano ya yi a wani lokaci da aka ba da damar cewa baya da hurumi na ya ci gaba da haƙo ma'adanin wato uranium a Nijar. Wannan kunnen ƙashin kaga yana iya nuna mana cewa kamfanin na iya aikata kowace irin lalata. To don haka mu muna goyon bayan wannan mataki, kuma dama shi wannan takun saƙa mun san za a same shi tunda abu ne na mai kaya ya rantse, mara kaya kuma ya rantse.
Dama dai watanni da dama kenan da kamfanin na Orano ya dakatar da aikin haƙar uranium a cibiyoyin nasu da ke a ƙasar Nijar. Kana a share ɗaya ya kasa fitar da waɗansu ton 1000 na uranium da ya haƙo, bayan da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka rufe iyaka da Benin da ke zama hanyar fita da uranium ɗin zuwa kasuwar duniya. Kuma Alhaji Baba Almakiya na ƙungiyar Sedel Barde Ashi Nijar na ganin ko da Nijar za ta yi asara a cikin lamarin, to dole ne ta kare muradanta.
Lalle kowa zai yi asara da Nijar inda ƙasar Faransa. Ita Nijar ba za su samu shiga kuɗaɗe ba, sannan kuma ita ƙasar Faransa ba za su samu sinadarin uranium ɗin da take kusa a lantarki da shi ba. To takon saƙon kuma muna ganin ga yadda muka yi nazari, mu ba mu ga yadda za a warware al'amarin ba ne. Amma in Allah ya kawo canjin mulki a can ƙasar Faransa, in ya canza, kaga lokacin da za a zo a zamana tantance a yi magana fi sabilillahi bisa kan sai da uranium ɗin na ƙasarmu.
To sai dai Malam Alasan Galiu, shugaban ƙungiyar farar hula ta Ada, na ganin matakin da Nijar ta ɗauka kan Orano ba hanya ba ce mai ɓillewa.
Deja wagga kasa tana cikin halin kakaniki, talaka yana kuka, ga 'yan ta'adda sun shama mutane kai. Yanzu ja wagga haraka ta Orano, abun yana tsakanin kotu na kasa da kasa. Ban ga menene za ya tura Kuma sojawan ga har su tahi suna like wurin aikin Orano na Niamey, suna kama mutane, suna kama kayayyakinsu. Haka mutum baya tashi ya kan shari'a. Inda dai wa'anga sojawa mutane ne da yake suna nazari, su bar wanga abu yana cikin kotu na kasa da kasa, ana deja shari'a, wanda yake da gaske shi insha Allah ya fito da gaske shi. Kenan su bi a hankali wanga abu da
Ko a safiyar wannan Talata ma dai ofishin kamfanin na Orano da rassansa da ke a birnin Yamai sun ci gaba da kasancewa a rufe, ta yadda ma'aikatansu ba su iya sun shiga sun gudanar da aikinsu ba kamar yadda suka saba.
Musamman ma a jihar
A bisa gaskiya duk wani ɗan ƙasa ya kamata ya yi alfahari da wannan hukunci da aka ɗauka, kuma manuniya ce wadda take nuni da cewa duk wasu kamfanonuwa na ƙasashen waje a halin yanzu za su ringa gudanar da aikinsu ne a gabu a wato a hili tun yaryar ga hukumomi na ƙasa. Baya da haka kuma dole ne su ringa bayyana bayanai akan duk abin da suke wato shige da fice na kamfanonuwan ga hukumomin ƙasa na jamhuriyar Nijar.